Hanya mafi sauƙi da za ku iya bambanta injimin Itel mai babban batir da kuma mai ƙaramin batir, wato 2160 da kuma 5606. A shi wannan na farkon da kuke gani, wannan shine injimi na 2160 kenan na Itel mai ƙaramin batir. A inda za ku bambanta su ba wani abu bane mai wahala, shine shi wannan mai 2160, kun ga wannan IC ɗin na wutan shi inda yake. Wannan shine IC na wuta na 2160. Kun ga a nan empty yake, babu komai a wannan IC, empty ne wajen. Shi kuma wannan 5606, wannan shine na wutan shi, gashi nan kamar yadda kuke gani LED, wannan shine wutan 5606. Shi kuma wannan torch ne kuka gani, gashi nan da dalma ma yanda za ku gani. To hanya mafi sauƙi da za ku iya bambanta su shine wannan IC ɗin. Wannan IC ɗin yan an rubuta mishi R6 360 ne, wani kuma za ku gan shi da R36 ne kawai. To wannan IC ɗin shine yake bambanta IC injin babban Itel mai babban batir da kuma mai ƙaramin batir. Wannan shine na 2160, wannan kuma shine na 5606. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku iya bambanta injimin Itel mai ƙaramin batir da kuma mai babban batir. Kada ku manta ku yi follow, ku yi sharing, sannan ku sa muna comment da tambayoyinku. Mun gode.